Wani bawan Allah ya maka Hadiza Gabon a kotu saboda ta ƙi aurensa. Turka-turka ba ta ƙarewa, musamman ma a masana'antar Kannywood. Wani ma'aikacin gwamnati mai suna Bala Musa, ɗan kimanin shekara 48 a duniya, ya maka fitacciyar jarumar Kannywood, wato Hadiza Gabon, a gaban wata kotun shari'a da ke jihar Kaduna a ranar Litinin bisa zargin ƙin aurensa. Wanda ya shigar da ƙarar ya shaida wa kotu cewa yana da alaƙa da jarumar kuma ta yi masa alkawarin aurensa. Ya bayyana cewa ya zuwa yanzu, a faɗarsa, na kashe mata zunzurutun kuɗi wuri na gugar wuri har kimanin naira 396,000. Duk lokacin da ta nemi kuɗi ina bata ba tare da ɓata mata lokaci ba, saboda fatan ya zama mijin aurenta, in ji shi. Daily News 24 ta rawaito cewa an fara sauraron karar ne a ranar 23 ga watan Mayu, amma wacce ake kara ba ta zuwa kotu bayan an kai kararta. Kabir ya roƙi kotu da ta ƙara masa lokaci domin gabatar da wadda ake zargi a kotu. Alƙalin kotun, Malam Lirwan Kyau dai, ya ɗage ci gaban sauraron karar zuwa ranar 13 ga watan Yuni. To, Hadiza Gabon ko ta ci wannan kuɗin? Allah shine masani, amma dai bisa alamu ana ganin kamar. Ku danna subscribe da liking, sannan ku share domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rimi Online TV.